Gare ku masu tambaya, eh, da gaske ne Jamhuriyar Musulunci ta buɗe mashigar Hormuz, amma bisa sharaɗin tattaunawa na sulhu da ake yi tsakanin Lebanon da Isra'ila. In ba ku manta ba, ta ranar Talata ake zaman sulhu a Amerika tsakanin jagorori da wakilan Isra'ila da Lebanon wurin tsagaita wutar suma. Yayin da Jamhuriyar Musulunci ce ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba har sai an yadda an tsagaita wuta tsakanin har-haren da Isra'ila take kaiwa Lebanon. To yau ne Amerika ta tirsasa wa Isra'ila cewa kar ta ƙara kai hari Lebanon. Da haka Jamhuriyar Musulunci ta ce to daga yanzu kowane jirgi zai iya wucewa, amma banda jiragen yaƙi ko jiragen kayan aikin soji na Isra'ila da Amurka, har zuwa ranar da za a gama wannan zaman sulhu da kuma tattaunawa. A ta ɗaya gefen kuma, sakamakon kiraye-kiraye da ƙasashen duniya suke yi akan cewa Jamhuriyar Musulunci ta taimaka ta ƙara ba Amurka dama a ƙara ci gaba da zaman sulhu, to ana sa ranar Lahadi Jamhuriyar Musulunci za ta ƙara sauraron wakilan Amurka akan zaman sulhu da ake yi. Sai dai fa kutuna, Jamhuriyar Musulunci ta ce duk ma me za a yi, Amurka ta sani babu gudu babu ja da baya, ba za ta taɓa ɗaukar uranium ɗin ta ce ta kashe ga abokan gaba ba. Madalar Jamhuriyar Musulunci, ko yanzu kun yi jin wuya kun huta, Allah ne gatan ku, to waye sai rusa ku?
Da dumi, Pakistan ta ce akwai yiwuwar zama tsakanin ƙasar Amurka da kuma Iran dangane da abin da ya shafi ƙasar Lebanon domin nema mata zaman lafiya. A nan gefe guda kwa, shugaban Kiristocin duniya wato Papa Roma ya soki azzaluman mutanen da suke kashe biliyoyin kuɗi akan yaƙe-yaƙe saboda muradansu. Ba iya wannan ba, asusun ba da lamani na duniya wato IMF ta yi babban gargaɗi dangane da yaƙin Iran, inda ta ƙara da cewa fa ci gaba da yaƙi da Iran fa zai iya mai da tattalin arzikin duniya koma baya. To bari fara da na farkon dai. Papa Roma Leo ya soki shugabannin da suke kashe biliyoyin kuɗaɗe a yaƙe-yaƙe, wani kalami na rashin tsoro da ya yi a Kamaru. Wannan dai na zuwa ne bayan shugaban Amurka wato Donald Trump da ya yi masa kakkausar suka a karo na biyu a shafinsa na social media. Biyo bayan haka ne kuwa shi mako Papa Roma, shugaban Kiristocin duniya, ya yi kalamansa lokacin da yake cikin ziyare-ziyarensa a ƙasashe guda uku da suke cikin Afirka, wato kamar ke. Farko dai ya yi Allah wadai da masu amfani da addini da sunan Ubangiji a harkokin soji da tattalin arziki da kuma neman cin nasara a siyasa, inda ya yi gargaɗin amfani da addini wajen samun hujjar haifar da rikici. Sannan bai shiru da bakinsa iyaka haka ba, sai da Papa Roma Leo ya fa bayyana irin kuɗaɗen da ake ɓarnatarwa lokacin yaƙe-yaƙe. Wannan dalilin ne ma yasa ya soki wannan al'amari. Idan muka koma ɓangaren Pakistan ko, za mu ji labarin cewa fa Field Marshal wato Munir, wato Pakistan Army Chief, ya sauka a ƙasar Iran domin ƙara tattaunawa da shugabanninta dangane da abin da ya shafi ƙasar Amurka da kuma ita Iran. Inda wannan zuwan nasa yana ƙara nuni da cewa ne akwai yiwuwar sake zama na biyu tsakanin Amurka da Iran akan matsalar da ta shafe su. Baya ga haka kuma, sai ga shi rahotanni sun fitar da cewa fa dangane da abin da ke faruwa tsakanin Lebanon da Isra'ila, shi ma akwai zama na musamman da za a yi domin samar da zaman lafiya. Wannan dama ta samu ne sanadiyar magana da shi shugaban ƙasar Amurka yi wato Donald Trump, da inda aka gano sakataren ƙasar Amurka wato Hegseth yake faɗin cewa fa Amurka ta gama shiryawa tsaf domin sake koma wannan yaƙi idan har ƙasar Iran bata amince da kudurorinsu ba. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amari da ke ci gaba da gudana? Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya. Amin ya hayyu ya
Kai, wato jama'a, Allah mai lokaci. Yau jama'a, Donald Trump ne yake gode wa ƙasar Iran saboda karamci da suka nuna a duniya. Sun yadda sun buɗe mashigar Hormuz, ya biya su zunzurutun kuɗi dala biliyan 20 na ɓannar da aka musu. Ya yadda ya biya diya. Wato kafin a fara yaƙin nan, ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya gani suke Amurka ce kaɗai wacce za ta iya yin abin da ta ga dama a duniya. Amma ƙasar Iran ta nuna musu cewar ita ba kan wallasa ba ce. A halin da ake ciki yanzu, kimar Amurka da barazanar da Amurka take yi da waye da waye, a ƙarshe dai da ta jangwali Iran sai da ta zo ta lallashe su, sannan ta biya su ɓannar da suka yi diya, ta biya diya, sannan aka iya tsaye da wannan yaƙi. To yanzu a iya cewa yaƙi ya ƙare, saura tsakanin Isra'ila da Lebanon da kuma sauran ƙungiyoyi da ake tattafka kazamin faɗa, duk da su ma an shiga yarjejeniya ta kwana 10. Wannan abin za mu iya cewa congratulation ƙasar Iran, sun riga sun yadda da wannan. Za mu kira da ƙasashen duniya, kada ku zama cewar ba ku koyi da ƙasar Iran ba. An ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa. Kuna gani ƙasar Iran yadda ta tirjiya kuma ta yi nasara, Amurka ta kasa yin nasara a kanta. Don haka mu ƙasashe, musamman mu 'yan Najeriya da Amurka suke mana kutse, su zo su ce a cirewa ne, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su zo wai dan majalisar da yake wakiltar wata karamar hukumar a can Amurka bai gabatar da kudirin mutanensa na Amurka ba, wai kuma zai zo ya gabatar da kudirin wai a Najeriya a yi kaza. Kaji dan shegiya.
To da haka wannan dai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ya kamata ƙasashen duniya su koyi da ƙasar Iran wajen jajircewa, wajen yin abin da ya kamata, wajen tsayawa tsayin daka akan muradan ƙasa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
To da yawa musulman duniya ba su gane abin da Amerika take shirin yi musu a faɗin duniya ba. Wasu kuma sun gane, sai dai da yake akwai ƙasashen da suke cikakkun matsorata ne, wanda sun yarda su rabu da addinin su a dangane da tsoro. Amerika ta tashi haikan tsayin daka mukura wajen ɗabbaka yarukanta da kuma ɗabbaka wato abin da ya shafi addinanta da kuma al'adunta a faɗin duniya. Bari in baku misali. A yanzu yaƙin da ake bugawa tsakanin Iran da Isra'il da kuma Amerika da suka haɗu suka yi mata rubdugu, suna lugudan wuta zuwa ga Iran. Ainihin yadda rigimar take shine, Amerika tana da wasu policies da take buƙatar a ce Iran ta zauna a kansu. Domin Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a yau duk wani musulmi ya zame masa dole alfahari da Iran, domin ita ce ta tsaya tsayin daka wajen kare addininta da kuma irin yadda dokoki na addinin musulunci suke tafiya. To nan ne bawa Amerika dama take tallafawa Isra'il gurin yaƙar Iran babu dare babu rana. Amma da yake Allahu galibun ne ala amri, Allah subhanahu wata'ala bai ba su nasara da damar abin da suke so su aikata wa Iran domin tsoratar da dukkanin musulman duniya waɗanda suka tsaya akan tafarkin tsayawa akan aƙida ta addinin musulunci. Domin a yanzu ban san wata ƙasa ta biyu da take da tsayawa akan aƙidar da ta shafi addininta, take tsaya take kare mutuncin addininta tamkar Iran ba. To ba wai iya Iran ba, ƙasashen musulunci da dama a yanzu suna fuskantar matsin lamba da saka ido da ƙuntatawa a gurin Amerika ne, ba don kuma su domin su sauka da kan tsarin addinin su zuwa kan tsarin addinin su na kafirci na Amerika. Irin wannan illar da Amerika take buƙata ta yi yau a Najeriya, kullum ikirarin da Amerika take ana zaluntar Kiristoci. Wa ke zaluntar Kiristocin? Kullum abin da ake faɗa ana kuntatawa Kiristoci. Kullum nuna ake Kiristoci suna cikin wani yanayi a Najeriya wanda yake ni a tunanina sun fi musulmai walwalawa da watayawa da sha'ani a cikin wannan ƙasa tamu. Amma Amerika kullum abin da take so ta ɗora mutane su fahimta su gane, kullum so take ta nuna cewa Kiristoci ake zalunta. Ainihin ɓoyayya ajandar ba wani abu ne, tana da buƙatar madafun ikon Najeriya ga baki ɗayansu su koma hannun Kiristoci, kamar yadda a yanzu haka halin da ake ciki, idan ka kalli madafun iko na Najeriya mafiya girma a Najeriya suna hannun Kiristoci. Shugaban sojan sama na Najeriya Kirista ne. Shugaban 'yan sanda na Najeriya Kirista ne. Shugaban sojojin ƙasa na Najeriya Kirista ne. Shugaban sojan ruwa Kirista ne. Sakataren gwamnati Kirista ne. Minista defense Kirista ne. So dukkanin wasu mukamai zukula zukula na Najeriya, idan ka je ka duba za ga Kirista ne akai. Amma duk da haka bai ishi Amerika ba. Abin da Amerika take da buƙata shine ta kalli cewa babu ragowar wani madafun iko mai ƙarfin tasirifi ko ƙarfin juyawa a Najeriya wanda baya kasan Kiristoci. Amerika ce ta haɗo tuggun da sai da aka cire ministan tsaro babba, wato Badaru Abubakar Talamiz, kasancewarsa musulmi. Aka kawo Christopher Musa, tun yana cikin ajandar Amerika. Yau a cikin ajandar Amerika, ministan tsaro Bello Matawalle da ya rage, shi suke ƙoƙarin ya za su haɗo kinaya da tuggun da shi ma za a tuje shi. Kaga dukkanin ilahirin wani tsaron Najeriya ranka ta yana hannun wa? Yana hannun Kiristoci. To saboda haka Amerika so take ƙarfi da yaji sai ta cuso mana faɗan addini a cikin Najeriya. Domin cuso da faɗan addini ta taimaka wa 'yan uwanta Kiristoci, tana ganin za ta murƙushe da musulunci a Najeriya. Saboda haka wallahi ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu da aka sani da kin namu, mu da aka sani da rashin haɗin kai. Ya zama dole mu dawo cikin hayyacinmu, mu fahimci irin yadda ake so a yi mana sakiyar da babu ruwa. Kullum Amerika burin da take yi, ya za a yi ta gabatar da sunan wani musulmi a matsayin ɗan ta'adda. Tun da muka taso kawo ƙuruciya, tun lokacin su Saddam Hussein, tun lokacin su Usama bin Laden, tun lokacin ake ƙoƙarin ɓata wa musulmi suna, ake so a laƙaba wa musulmi cewa shi ne ɗan ta'adda a idon duniya. Saboda haka mutanen mu ya kamata ku dawo cikin hayyacinku, ku dawo cikin nutsuwarku. Ana yi mana illa ta ƙarƙashin ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin. Ƙasashen Laraba sun yi terminating petrodollar ko dollar petro deal. Sun yi replacing da yuan petro deal, yayin da ƙasar China za ta yi taking over na yanayin kasuwanci na crude oil na yankin ƙasashen Larabawa, wanda yake is another defeat for America. Ganin yadda abubuwa suke tafiya, America ta gaza, su Oga Tariff sun gaza protecting ɗinsu. Sannan sun zo sun gane cin amanan suke yi. Abinda Iran ta daɗe tana magana kan shi, kan su buɗe ido su fahimci menene yake faruwa. Kun ga wannan ba ƙaramin nasara ba ne, wannan ba ƙaramin babban abun alfahari ba ne da ƙasar China ta sanadiyan Iran. Yau Rasha ta yi nasarar sai da manta a kasuwan duniya, wanda yake EU suna ta bin su, suna son mansu ganin an kula Strait of Hormuz. Yau an waye gari kuma China ta yi replacing dollars. Kun ga maganan de-dollarization da suke ta yi, abun da yana ƙara tabbata da yardan Ubangiji. To saboda haka Ubangiji Allah ya sa wannan ne sanadiyar karya ƙasar America. Allah ya haɓaka ya ɗaukaka Iran da al'ummar musulmi baki ɗaya. Na gode, a yi sallar Juma'a lafiya.
A da fa Iran ta buɗe mashiga Hormuz ga kowa da kowa, amma akwai sharuɗa da ta gindaya ƙwarai da gaske. Duk da ina bakin kasuwa yanzu, na koma gida zan yi bidiyo akan sharuɗa. Sharuɗan shine duk jirgin da ya kasance jirgi ne na ƙasar da take makiya ga Iran, kuma ta kasance kawai mai biyayya ga Amurka, wannan ƙasa ba ta ƙara shiga wannan wuri ta wuce ba. Sannan kuma duk jirgin da yake na yaƙi ne, shi ma ba zai shiga ya wuce ba. Jirgin kuma da ya kasance makamancin yaƙi da kuma sauran wasu kayayyaki wa'inda su Iran ba su gamsu ba, su yadda da shi ba, to shi ma duk ba zai wuce ba. Akwai sharuɗa da dama dai wanda ministan harkokin waje na Iran ya gabatar, wanda a yanzu haka ba da lokacin da zan iya tattaro su. In Allah ya yarda, gobe da safe insha Allah zan yi bidiyo akan sharuɗan da Iran ta gindaya. Lallai wannan ya nuna ƙarshen yaƙi ya zo, saboda shi ma Trump ya amince da buƙatun Iran cikin kashi 100, ya amince da 70 tabbas.